Ganewa ga takardar ta duk zero. A cikin kuma littafin nan ne na Rana Ɗaya wanda Halima ke mashi ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Ya ce, to don Allah ki riƙa taimaka mata sai a hankali. Aliya ta ce, har lesson na ce zan rinƙa yi mata. Ya ce, to aiku na gode, yanzu ina zan samu zogala? Ta ce, wa ke so? Ya ce, Nafisa ce. Ta ce, gashi dare yayi, amma ka tambayi mai gadi inda za a samu ɗanyi. Sai a dafa mata yanzu a yi mata kwaɗo. Ya ce haka ne. Mai gadi aka tambaye shi, ya ce can makota suna da shi. Sai gashi an samu. Nan da nan Aliya ta zage shi tas ta dafa mata. Ta ce sai kuma inda za a samu kuli-kuli, nan ma mai gadin aka sake tuntuɓa. Shi ya bazu cikin unguwa sai kusan 11 saura ya dawo. Ba a samu da kake ba, Aliya dai aka zage aka daka. Ta kwaɗa mata. Nan ya ɗauka ya kai mata, ta sa a gaba kuwa ta yi ta ci. Cikin ikon Allah kuma sai gashi ba ta yi amai ba. Salma tana zuwa makaranta ta nuna wa Salma ɗan ƙasa. Salma ta ce, waye miki? Ta ce matar yayana. Salma ta ce, to ba daidai ba ne. Ta ɗauko littafinta ta nuna mata, kin gani fa. Salma mamaki ya cika ta, amma ta share, ta ce bari ta sake kwafewa. Sai ta kafin malamin su ya iso. Amna cikin bacci ta ji ƙarar wayar Shatima. Ta kalle shi yana ta bacci, da alamu yau ya gaji sosai. Dan sun je Abuja ne sai 10 ya shigo gidan. Ta kai hannu ta shafa fuskar shi, honi. Ana kiran wayar katin ɗazu. Ya buɗe ido da ƙyar, ta ce, ka gaji ko? Ya ce, na gaji sosai. Yana ɗaukar waya daidai lokacin kiran ya tsinke. Yana dubawa ya ga an sake kira. Nafisa ya furta da ƙarfi tare da miƙa tamkar bai taɓa bacci ba. Amna ta dube shi, wai ina za ka? Ya ce, Nafisa, ina zaton jikin ne. Amna ta sako, ita ma ba ta yi mishi magana ba. Illa dai ta je ta murɗa makullin ƙofa ta cire kiɗin tare da faɗin, ba za ka fita ba. Na gaji da irin wannan abin, don ciki bai fi ciki ba. Saboda salo ba ta tashi kiran ka sai ranar da kake ɗaki na. Sau biyu tana yi min haka, ba zan bari ta yi na uku ba. Tunda na ga abin nata yana neman ya zarci misali. Shatima ya ce, haba honi, kin san fa cikin ta ba irin naki ba ne. Cikin mamaki ta ce, au. Dama akwai wani ciki na musamman ne wanda kai mata ne na daban wanda ba shi ka min ba? Ya ce, ba haka nake nufi ba, nata cikin mai yawan laulayi ne. Don Allah mu je tare ki ga yadda ta koma, sai kin tausaya mata. Ta ce, ba zan je ba. Ni da naina wa cikin wace ce ta zo duba ni a cikinsu? Ya ce, kusan kullum sai Aliya ta zo kina bacci. Ta ce, da ka bata shawarar ta daina zuwa, don ni ban san suna rayuwa a doron duniya ba. Daidai wayar ta ɗauki sabon kuka, ya ce, honi ki taimaka don Allah. Ya ɗauki wayar ya riƙe a hannun shi. Ta ce, Allah sai da safe lokacin fitarka. Ya tsira ma sunan da ya sa mana Nafisar a waya sweetie. Ya ce, to yanzu me kike so in ɗaga in ce mata? Ta ce, wannan bai shafe ni ba, amma zan fi son ka faɗa mata gaskiyar cewa na ce ka daina fita zuwa ɗakinta a duk ranar girki na, kila za ta kiyaye kiranka a ranakun nawo. Sannan ko ka ɗaga wayar nan ko ka sa ta silent, don ni zan koma bacci. Ya kalle ta fuskar sa cike da mamaki da kuma damuwa. Zai yi magana sai wayar ta sake kira. Ya ɗaga wayar, muryar Hamida ya ji cikin kuka, ta ce, yaya Shatima tana ta amai. Yanzu ko zaune ba ta iya tashi, daga kwance take yi. Ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ina zuwa. Ya kira layin Aliya, ta katse sau biyu. A na uku ta ɗaga cikin gagagin bacci, ta ce, my love, yaya lafiya? Ta kalli agogo, ƙarfe 2 da mintuna. Ya ce, don Allah taimako na zaki. Ta ce, haba my love, sai ka ce don Allah? Idan ban taimake ka ba wa zan taimaka? Kawai ka faɗa min abin da zan yi. Ya ce, ki je ki duba min Nafisa, domin Hamida ta kira ni yanzu jikin nata babu daɗi sosai. Nan kuma ina kula da Amna. Ta ce, to zan je yanzu. Tana kashewa ta ja tsaki, sannan ta koma ta kwanta tana faɗin, ni na sa ka yi musu cikin gaba ɗaya? Sai kusan ƙarfe 3:30 sannan ta fita zuwa ɗakin Nafisar. Tana ƙwanƙwasa ƙofar Hamida ta buɗe, ta samu Nafisar sharkaf. Ta yi mata sannu, bata iya magana ba sai dai ta ɗaga kai. Ta ma ɗebe tsammanin rayuwa, sai faɗi take, ku ce yaya yafe min, ku ce su mama su yafe min, na san ba rayuwa zan yi ba. Da ƙyar magana ta take fita, Aliya da Hamida suka gyara ta, suka kwashe kayan aman, ta saka mata ruwa, ta yi mata allurar bacci. Bata jima ba bacci ya soma ɗaukar ta. Shatima ya kira Hamida, ta ce tun ɗazu yake kira. Aliya ta ce, bashi kar ki ɗaga har sai ya fito. Idan yana ɗakin waccan ƴar gwal ɗin baya iya fitowa, yanzu dubi jikin baiwar Allah na amma ya wofintar da ita. Hamida ta ce, Allah ni ma abin ya bani haushi, na kira shi ya fi sau 20 amma bai ku ɗaga ba. Da ya ɗaga ya ce min yana zuwa, shine fa shiru. Aliya ta ce, sai gashi ya kira ni wai in zo.
Hamida ta ce, ai mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ai har mamanmu na faɗa mata irin taimakon da kike mana. Aliya ta ce, ai yi wa kai ne. Sai da aka kira sallar asubahi sannan ta koma ɗakinta. Shi ko Shatima zama yayi akan durowar gefen gado yana ta kiran layin Aliya. Ita kuma ta baro can ɗakinta domin da ta Nafisa yayi ta kira yana tambayar Hamida ko Aliya ta zo. Tana faɗa masa cewa bata zo ba. Bayan ya yi sallah ya ce, to yanzu sai ki buɗe ni in dubo ta ko? Ta ce, ai ba yanzu kake zuwa ba. Ya ce, to yanzu kuma za mu iya samun matsala tun da gari ya waye. Amna ta ce, mu samu mana, dama na san ba za ka kula da ni ba. Ka je ka taho da ni, ka rabo ni da gidanmu, ina can cikin tattali ka je ka ɗauko ni. Ya ce, kin raina kulawar da nake baki? To ki faɗa min abin da kike son in riƙa miki don ki tabbatar da ina kula da ki. Ta ce, gashi ka kwana zaune, kana ɗaki na zuciyarka na wurin wata. Ya ce, yi wa kai ne. Ke ma bana fata wata rana idan haka ta faru za ki ji daɗi idan ta hana na fitowa in wofintar da ke. Ta ce, ni dai ba zan buɗe ba, da ma ka shiga wanka, idan ba haka ba za ka yi lattin zuwa ofis. Ganin da gaske ba za ta buɗe ba ya bi shawarar da ta bashi ya shiga wanka, kan ya fito ta buɗe su. Yana fitowa ya wuce zuwa ɗakin sa ya hau shiri. Bai ko kalli karin da Ladi mai aiki ta haɗa mishi ba, ya nufi fita, ƙofar a damƙe take. Ya waigo, ta fito tana tsaye a falon ta ce, ga abin karin ka. Ya girgiza kai, bana jin yunwa. Ta ce, aiko ba za ka ɗakin wata ka karya ba. Ta soma haɗa mishi shayi har gurin ƙofar ta zo ta bashi, ya amsa tare da faɗin, idan da a ce za ki haɗa min ko shayin ne a duk ranar da nake ɗakin ki, da na yi ta sa miki albarka. Ya kai ƙarshen magana tare da kurɓar shayin. Da sauri ya watso shi domin shiga ya ji har cikin ƙwaƙwalwar kanshi. Ya miƙa mata shayin, ga abin ki buɗe ni. Ta kalli agogo, duk abin ka sai 6 ta cika. Ya ce, Amna, har yanzu ina mamakin ki sosai, ashe kin iya mugunta har haka? Ta ce, na daina bari ana rena min wayo. Ya jingina da bango. Shiddar dai saura minti 4. Ta ce, idan ma minti 1 ne sai ya cika. Ya samu Nafisa bayan da take. Ya kira likita. Ya ce zai kawo ta asibiti don jikin nata ya yi laushi. Likitan ya ce, ko ka kawo ta babu abin da za mu iya yi mata da ya wuce wannan ruwan. Amma zan fita zuwa asibiti. Ka fito bakin titi in same ka sai mu je in ga jikin. Haka kuwa Shatima ya fita, ya yi jiran kusan minti 5 kafin likitan ya iso. Shi kanshi likitan ya tausaya ma Nafisa. Ya ba da wata allura ta tsaida amai, ya ce a yi mata a gani. Amma ciki irin wannan ƙila sai ta kai wata 5 za ta samu ɗan ƙwari. Salma tana ta jiran Shatima har 8 ta gota, ta fito ta je ɗakin Aliya neman shi. Aliya ta ce, haka ya faɗa miki nan yake? Salma ta ce, ni wallahi yanzu bana tuna inda yake. Ta ce yana ɗakin Amna. Har za ta wuce sai ta ga sun fito da likita. Ta suna ta gaida su sannan ta ce, yaya mun yi latti. Ya kalli agogon hannunsa, haka ne. Ya baki tafi ba? Nafisa ce ba lafiya. Ban san lokaci ya tafi haka ba. Ta ce, anti ba lafiya, bari in duba ta. Sun gaisa da Hamida sannan tewa Nafisar sannu. Ranar latti ta je makaranta. Sai da ya roƙa aka buɗe mata don har sun ce ta koma. Wata ranar Litinin misalin ƙarfe 2:07 Salma ta sauka daga kan mashin a bakin gate ɗin gidansu. Ta ba mai mashin kuɗi sai ta ga baƙuwar mota za ta shiga gidan. Mai gadi ya zo yana tambayar direban gurin wa suka zo. Salma ta kalli direban kamar ta taɓa ganin shi a wani guri. Sun yi kama da Shatima kaɗan. Ta ji daga bayan motar an ce uwar mai gidan ci. Gaban Salma ya faɗi domin ko a ina ta ji muryar Hajiyar Shatima ba za ta taɓa mantawa ba.
Gashi dai mun koro a cikin shirin, amma lokacin da aka ɗibar mana ya kawo jiki. Yanzu a madadin Naziru Suleiman Imam Bakuri da ke hidimar tace shirin. Taku har kullum mai son ganin farin cikin ku, Rabi'at Kabir Runka ke maku fatan alkhairi.